اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Muna godiya ma Allah madaukin sarki, godiyar da bata da iyaka. Allah, cikin kwanakin nan akwai mutanen Kano da 'yan kasuwansu da ma'aikatansu na gwamnati suna tururuwa zuwa Bauchi, wannan masallaci namu, su kawo mana ziyara ta yanwantaka ta aƙida ta musulunci. Wallahi ni ban san adadinsu ba, kullum zuwa suke. Tun zai taso daga Kano, ai kun ga kwanaki ba da iyalansa. To akwai wannan ma dan mai wannan kamfani na Azman, shi ma ya taso takanas ta Kano, ya ce ya zo ne don sada zumunci, ya ji karatu. Yanzu juma'a nan ma da shi za mu yi kafin ya koma. Allah saka masa alheri, Allah ya biya shi. To gaskiya mu yi godiya ma Allah. Wani abun ya taho kuna ganin sa kamar sharri ne, alheri ne. Allah yana da hikima, hikima da bata da iyaka. Allah mun gode maka. Abu na gaba shine ina jin la'alla bana juma'a da sallah da su iya haɗuwa. Sai dai kuma idan an cika 30 cif cif, amma inda 29 za a yi, ina ga kaman rana ita yau ne dai zama sallah. Haka ne? Ta kun riga kun sani mun karantar a hadisin manzon Allah ingantacce, idan juma'a da idi suka haɗu ka samu ka je sallan idi, to an ɗauke maka juma'a ranar ba wajibi ba ne, har azhar an ɗauke maka. Yawwa, an gane wannan? Yawwa, sai la'asar kawai kai ta baccinka. Tare da cewa waɗansu suna mana sharri, musamman 'yan bidi'a, na ji maganganun suna cewa kai hama da wasu masu ƙaryan sunna suna cewa idan sallan idi ta haɗu da juma'a, wasu in kama masallaci in kulle, in sa kwado, in hana kowa shiga, har wani na cewa mai hujja na. Ta amma tsakani da Allah, ku da kuke sallah nan masallacin, daidai da rana ɗaya na taɓa kulle masallaci? Daidai da rana ɗaya? To yaya wanda bai zuwa masallacin kuma shi zai hukunci a kanmu na ƙarya? Ana kaga sharri ne, sharri ne. Wa mu taɓa kama masallaci muka kulle muka hana wani yin ibada ba, ba mu taɓa ba. Ta ma me yasa kuke sharri, kuke ƙarya? Akwai wanda bai taɓa sa ƙafansa a unguwar nan ba balle shiga masallacin nan, amma kuma shi yake ba da labari akan masallacin. Yanzu akwai adalci? Allah ya sauka. To mu ba ma kulle masallaci, 24 hours a buɗe yake. Kana so ibadanka ka zo ka yi. Ai juma'an ma cewa aka yi wanda bai samu idi ba, ko ya makara, ko rashin lafiya, ko wani uzuri, to juma'an tana nan wajibi a kansa. Juma'an tana nan wajibi a kansa. Sai ya je masallacin da za su yi juma'a ya je yi. Mu ma yau da a ce masallacin juma'a ɗaya ne a Bauchi, to shikenan sai mai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da ni na je idin, sai in zo in yi juma'a din, saboda wanda bai samu zuwa idin ba ya zo yi juma'a. Ko ba ka ba ne? Da manzo Allah ya sauƙi ya ce inna mujammi'una, su za su yi juma'a, saboda wanda ba samu juma'a ba su zo su yi. To amma muna alhamdulillah, a lokacin manzo Allah masallaci ɗaya ne tak a Madina na juma'a. Kaga in ba yi, in bai yi ba, a ina za yi juma'a wanda bai samu idi ba? To amma nan muna da masallatai ya burjik, ga sunan za su yi, sai ka je can ka yi juma'an ka tunda baka samu idi ba. In ma ka ce za ka je ka ƙara yin juma'a ɗin bayan ka yi idi, ruwanka.
Ka dai sani a lokacin dai ka je idi to juma'a ba wajibi ba ne. Wannan ne muke son a riƙa ganewa. Ka san wani matsalan malaman ma ka samu ba su gane matsalar. Su ta bundun bundun, abin da ake magana daban, abin da suke magana daban. Kuma karatu fahimta ne. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini. Wanda Allah ke son sa da alheri sai ya bashi fahimta addini. Addinin in babu fahimta ba za ka iya yin sa ba. Allah ya taimake mu. Saboda na idan idi ta haɗu da juma'a kamar da muke tsammani, to duk wanda ya je sallan idi ba juma'a kan sai ta baccin sa. In kuma ya ga dai je ba wanda ya hana shi. Ko ba gane ba ne, amma wajibci da ya faɗi shi ne muke so a gane. Haka ne? Kowace shekara muke maimaitawa. To huɗuban mu ta yau ita ce, waye manzon Allah? Kun ji? Me bambancinsa da Allah? Me bambancinsa da sauran manzanni? Me bambancinsa da sauran mutane? Shin akwai wasu abubuwa da suka keɓanta da shi, shi kaɗai shine zai yi duk duniya ba mai yi a cikin musulmai? Sai kuma tarihinsa. Me yasa muke so mu kawo tarihinsa ne? A'a, kun ga ɗan anti? Wallahi ya fahimci karatun tsaf. Akwai wata magana da ya yi, in baka fahimta ba ka ce shirme ya yi. Sai sa ni nake tambaya, wai cikin sufaye waye karanta da ɗan anti ne, waye malaminsa ne? Waye don ba yana shahara shi ba ne. Don Allah waye malamin ɗan anti? A wurin waye karatu? Ya fahimci Tijjaniya, ya fahimci sufanci. Amma kaga gashin sai ka ce wani, sai ka ce Bob Marley ne. Amma kuma ya fahimci abin da ake. Kun san maganar da ya yi? Ce da Allah su a daina karantar da su irin tarihi ana cewa wai an haife shi kaza, an masa kaza, an ba shi kaza, an karɓi kaza, a an shayar da shi wuri kaza, kaza da kaza. Ce wannan mun daɗe muna ji, a daina gaya mana, mun daɗe muna ji, yanzu ya kamata mu wuce wannan. Me kuka fahimta da wannan magana tasa? Me kuka fahimta? Ko kuna ganin kamar shirme ya faɗa? Wallahi tallahi ba shirme ba ne. Ya fahimci karatun ne, ya kawo shi a wata siga. Bari mu je tarihi din za ku gane ɗan anti ya fahimci karatu. Yanzu mu tsaya a nan za ku ji. Kuma za ku gano dalilin da ya sa wannan magana. Cewa an jefa masa turkuman raƙumi, a wane ne an tsaga zuciyarsa ne, a an yi mai an yi kaza, ce a wannan mun daɗe muna ji, da Allah a bar shi. Ya kamata a yi gaba. Ai abin da ya faɗa kenan. To kaga wannan magana ta sa wallahi tana da alaƙa da ginshiki na aƙidan Tijjaniya sufanci. Amma yamma ku gane ba ne. Duk sufanci aƙidarsu ta kowa Allah ne, ta manzon Allah Allah ne, akan wannan takahu kan magana ɗan antin nan. In ba ku gane ba za ku gane. Bari mu je tarihi, bari mu je ku gane, bari mu je. Sai dai kun san tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da yawa. Ba lalle ne muka fara shi a yanzu mu kai gaci ba, sai dai kawai mu dan dosano. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Huwa Abul Qasim Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib, rasulun ila al-insi wal jinni, arsalahu Allah liyu'ida an-nas ila at-tauhid wa ibadati Allah wahda. Sha'anuhu ka sha'ani sa'ir al-anbiya'i wal mursalina, wa huwa rasulun ila an-nas kaffa. Manzo Allah shine Abul Qasim, an aiko shi zuwa ga mutane da aljanu. Ya zo ne don ya mai da mutane su koma zuwa ga kadaita Allah, shine tauhidi, shine babban abin da aka aiko shi da shi. Duk wani abin da zai zo baya zai zo shiga ƙarƙashin wannan ne. Al'amarinsa kamar al'amarin sauran annabawa ne da manzanni, babu bambanci sai 'yan wurare kaɗan. Kuma huwa khatamahum, shine cikamakin su. To yanzu bari mu je nasabarsa. Huwa Abul Qasim Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf Bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib bin Fihr bin Malik bin Nadir bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nazar bin Ma'ad bin Adnan. Wa Adnan min walad Ismail alayhi salatu wassalam. Kun ji nasabansa, dan Abdul Muttalib, dan Hashim, dan Abdul Manafi, dan Qusay, dan har zuwa ga Adnan. Adnan ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail. Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. An gane wannan? Kun san Ishaka Yahudawa ta wurinsu suka fito, irin su Annabi Yaqubu, su waye su waye, su Yusuf da sauran wannan zuwan tanan suka fito. Ismail kuma ta nan Larabawa suka to aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ji wannan? To wannan shine a taƙaice nasabarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah nasabarsa tsarkakekkiya ce. Shine ya ce wulida sallallahu alaihi wasallam, an haifi manzon Allah min nikahin sahihin, daga aure ingantacce, ba ta hanyar zina fito ba. Ga abin da yake faɗa da bakinsa manzo Allah, ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla astafa min waladi Ibrahim Ismail. Manzo Allah ya ce Allah ya zaɓa daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim, sai aka ambaci wane ne? Annabi Ismail. Aka ambaci wa, aka zaɓi wa Ismail. Ismail shi kuma daga wurinsa aka zaɓi menene? Kinana. Wastafa min bani Kinanata Quraishan. Daga bani Kinana aka zaɓi kabila ta menene? Quraishawa. Wastafa min Quraishin bani Hashim. A cikin Quraish din ma aka zaɓi wa Banu Hashim, inda manzon Allah ya fito. Ya sake cewa kai wastafa ni min bani Hashim, Allah ne kuma ya fitar da ni zaɓe cikin bani Hashim. Ko gane ba ne? Daga Annabi Ismail, daga Kinana, an gane? Daga menene? Quraish. Daga Quraish zuwa Banu Hashim, daga Banu Hashim aka zaɓi manzon Allah ya zama shine annabin wannan al'umma. An gane wannan? Yace wahina ma sa'ala Hiraqal Aba Sufyan an nasabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kun san Hiraqal dai, sarkin Rum kafiri, wanda yake tambayan Abu Sufyan lokacin da ake bashi labari wani sabon annabi ya bayyana a ƙasar Larabawa, sai yana tambaya masa bayani waye Muhammad ɗin nan ne, waye shi? To da Abu Sufyan ya je kasuwanci, ya je Sham, sai aka ce masa ga wani Balarabe daga Makka ya zo, ya san asalinsa, ya ce a kirawo min shi. Da aka kira shi ne ke tambayan waye Muhammad, ya gaya masa waye manzon Allah. Har yake tambayansa shin wannan da'awar da yake na annabci da ya taɓa kira kafin yanzu? Aka ce masa a'a. Iyayensa sun taɓa kira irin wannan cewa annabci? Ya ce a'a. Ya ce da kun ce iyayen sun taɓa wannan kira, ya mu ce yana so ya gaji babansa ne. To amma tun da bai haka ba, babu wannan zargin. Ya ce to shin magoya bayansa karuwa suke ko raguwa suke yi? Ya ce kullum karuwa suke. Ya ce haka annabawa suke. Ya yaƙi tsakaninku yake da shi? Ya ce wata rana ya ci nasara kan wata rana mu ci nasara. Ya ce haka annabawa suke, haka ake yi har wata rana gaskiya ta tabbata. To shine cin tambayar masa, ya ce yaya ne nasabarsa, yaya ne nasabar shi wannan annabi, wai daga ina ya fito? An gane tambayar da Hirakala yayi? Eh, faqala sai ce huwa fina zo nasibin, ya ce a cikinmu mai nasaba ne shi manzon Allah kenan. Sai Hirakala ya ce kazalikar rusulu tub'asu fi nasbi qaumihim, ya ce haka dukkan annabawa akan aiko su ne a cikin al'ummarsu, sun fi kowa nasaba. To tunda ya tabbata yana da nasaba, to lalle abin da yake iddiai gaskiya ne. An gane wannan? Haka nan manzo Allah mai kyakkyawan nasaba ne, bai da alaka da haramci. An gane wannan? Sai sa aka faɗi nasabansa, dan Abdullahi, dan Abdulmutallib, dan Abdulmanafi, har zuwa can. Kuma ba yadda za a san nasaban ka dan wane dan wane in ba ta hanyar aure ba. Ba za ka san yayanka ba in ba akwai aure ba, ba za ka san kaninka ba, ba za ka san kawunka ba, ba za ka san babbanka ba. Yasa duk wanda ya jefe ka da zina ya gama maka sharrin da babu irinta a duniya, sai dai Allah kawai shi da zai hisabi. Sai sa mai kazafin zina aka ce a masa bulala 80 a duniya, in bai a masa ba da a masa a lahira. Allah ya sauwaka. Yaushe aka haife shi?
Wulida sallallahu alaihi wa sallam yawm ithnaini, an haife shi ranar Litinin, fi shahri Rabi'ul Awwal, a wata menene Rabi'ul Awwal. Wa qila fi sani minhu, ba ko kwanto manzo Allah ya faɗa da bakin sa ce ranar Litinin aka haife shi, sai sa ma yana azumi ranar Litinin. To amma Litinin nawa ga wata? To shine saɓani ya shiga tsakanin duk malaman tarihi. Wa qila yawm Thani, wasu suka ce biyu ne ga watan Rabi'ul Awwal din ranar Litinin din, suka ce biyu ga wata. Wasu kuma ce athaminu, ranar 8 ne. Wasu suka ce al'ashir, ran 10 ne. Wasu suka ce asani ashar, suka ce ranar 11, a ranar 12 ne. Wasu suka ce alhadi ashar, ranar 11 ne. Wasu suka ce 15, 16, 18. Babu wadda ya tabbatar da nawa ga wata aka haife shi. Sai sa masu maulidi shirme suke yi, shirme suke yi. Wai suna ce ran 12 aka haife shi, ba wani tarihi ɗaya da tabbatar da wannan. A wajen 'yan shi'a ma su suna tafiya ma, wasu ma suka ce ran 18 ne. Kai a watan ma suka ce a watan Ramadan ne, wasu ma suka ce safar ne ma. Ta kun zo kullun shekara kuna yi ran 12 ga watan Rabi Awwal, ranar 12. Bai tabbata ba tarihi, duk malaman tarihi sun tabbata bai tabbata ba. Kame kame ne na man tarihi. Sai sa wani ya ce ran 1 ga watan Rabi'u Awwal, wani ce ran 2, wani ce ran 3, wani ce ran 5. Kowa kame kame ne. Ba inda manzo Allah ya faɗa da bakin sa ya ce an haife ni ran kaza ga watan kaza, babu. Kawai ya ambaci ranar ne, ita ce ranar Litinin. Sai sa Ibn Kasir ya ce abu mafi alheri kawai da aka tabbata, kawai ka ce an haife shi amul fil ranar Litinin, shikenan. Amul fil kam akwai sura ma musamman suratul fil, wannan babu ja. An gane wannan? Tayyib. Yace wasahihu annahu wulida amal fil. Abu mafi inganci an haife shi ne a shekarar da aka yi shekarar giwaye aka halakar da wata za su rusa Ka'aba. An gane wannan? Wa tuwfiya abuhu sallallahu alaihi wa sallam wa huwa hamlun fi batni ummihi. Babansa Abdullahi ya mutu lokacin manzo Allah yana cikin cikin ma'aifiyarsa. Amma wakila waɗansu malamai tarihi suka ce a ba da wuladatihi, sai da aka haifi manzon Allah tukuna Abdullahi ya mutu. Waɗan bi ashhurin da 'yan watanni, wakila bi sana, wasu suka ce a sai da aka haifi manzon Allah ya shekara guda a duniya tukuna babansa ya mutu. Yace amma dai wal mashhuru al awwal, wanda bi shahara a wajen malaman mutane shine ra'ayi na farko, cewa an manzo Allah an haife shi ne, ai babansa ya mutu tun ba haife shi ba. Amma akwai da suka ce ya gan shi, ya zauna da shi shekara guda ma kafin ya rasu. Wannan tarihi ne. An gane wannan? Rida'ahu, wa ya shayar da shi? Arda'atu Thuwaiba maulat Abi Lahab. Kun sai matsalar ta zo cikin Buhari. Wadda cikin wadda ta shayar da shi akwai da ake ce mata Thuwaiba, wadda ita kuyanga ce ta Abu Lahab. Kuma Abu Lahab daga baya ya zo kai kafin ma ta shayar da manzon Allah ya yanta ta. Shine yan bidiya suke ta kawo wani tarihi wai ai bayan ya yi wani mafarki, shine bayan ya yi mafarkin shine daga baya kuma da ta zo ta bashi bishara an haifi manzon Allah, to sai ya yanta ta saboda jin wannan. Ba haka ba ne. Kafin wannan bishara din ya yanta ta, abin da ya tabbata kenan a tarihi. An gane wannan? To mu da yanzu abin da muke so mu sani a nan, Suwaiba ta shayar da shi. Thumma Halimatu Sadiya, bayan Suwaibatu sai Halimatu Sadiya. Wa qama indaha fi Bani Sa'ad, wanda manzo Allah ya zauna tare da Halimatu Sadiya, sai da ba a cikin Bani Sa'ad sai zama ake ce mata Sa'adiya, ake dangana ta zuwa ga wannan kabila din ta Bani Sa'ad. An gane wannan? Na hawa min arba'i sinina, ya zauna ita matsayin shekara 4 tana shayar da shi. Wa shakka fu'aduhu hunaka, a wurinta ne aka keta ƙirjin manzon Allah, aka cire zuciyarsa, aka cire rabon shedan da rabon zuciya na hikiri ko na wani abu. To nan ne ɗan anti yake cewa ana cewa a wane ne ta yadda da shi, an cire mai a zuciyarsa, a ce a mun daɗe muna jin wannan abashi. Ku a ganin ku me yasa ɗan anti ya ce abu wannan tarihin, waye gano? A'a ba saboda Allah kai ku ha ba kai yanzu masallaci na ba wanda ya gano to ku ban gari ba ku gano ban je kawai. Shin idan wannan abubuwa ya tabbata a tarihi, ga sunan babansa, ga sunan mahaifiyarsa, za mu zo Ga waɗanda suka shayar da shi, ga ƙirjinsa da aka kama aka keta, ga danginsa, ga ƙabilansa, ya nuna shi me kenan? Mutum ne. Su kuma a wurinsu manzo Allah Allah ne. Ko ba gane ba ne? Su a wurinsu manzo Allah ba mutum ba ne, Allah ne. Allah ne da keta ƙirjinsa a cire wani abu? Allah ne wata mata Sadiya ta shayar da shi ko Suwaiba? To kun ga inda dan anti ya gane asalin karatun, ya gane. Mugu dan anti wallahi ya gane. Ya gane karatun tsaf, sai ya ce wannan tarihi don Allah mun daɗe muna jin sa, a bashi. A daina gaya mana shi. Don ana kawo wannan tarihin gaba ɗaya an rusa aƙidar su ta manzon Allah Allah ne, a daina rarrabe su. Don Allah ba a aihuwansa, ba a shayar da shi, ba a tsaga kirjinsa a cire wani abu, ba a faɗan nasabarsa, Allah bai nasaba da kowa. Ba ku gane ba ne wai? Wallahi ɗan anti ya fahimci karatun, kyakkyawan fahimta. Amma kaga sura asal jarima za su zo su karanta wannan tarihin, amma ba za su baje shi ba. Za su karanta muku an haifi manzon Allah in sha bi ga Rabi'ul Awwal, ga wadda ta shayar da shi, ga kaza ga kaza ga kaza. Idan an yi nisa kuma su ce Allah ne. Kaga tuka da warwara. Sai yasa dan anti ya ɗauko abin daga asali, ya ce wannan tarihi a bashi, babu shi, ba gaskiya ba ne. Ah, yanzu dubi su waɗannan da suke warwaran kansu sufaye, sun ce manzo Allah bai mutu ba, ba haka suka faɗa ba? Suna ce ya faku ne, amma za su je Madina kabarinsa kuma su yi ziyara, sun yadda yana cikin kabarin su yi ziyara. Amma kuma a lokaci guda suka dawo wajen magwar cewa manzo Allah bai mutu ba, yana nan. To kabarin da ake kira ƙarya ne ko? Wato fanko ne kabarin, ba shi baya ciki ko? Mu tambaye ku, da ku muke zuwa ziyara, ku tsaya kan kabarin, wato baya ciki? Wato an yaudari mutane ne, sabai sun binne, sun tona rami sun binne, baya ciki. Ko kuma a ta Kirista ne, ya tashi bayan kwana 3 ya hau sama. Ku faɗi aka mu gane ku Kirista ne. Resurrection. Ku gaya mana haka. Ɗan anti ya gane karatun, kuma shi baya kwane-kwane, asalin ruwan roman tijjaniyan yake bayyana ta, saboda shi bai jin tsoron ko ku yadda ko kar ku yadda. Amma su rasar jarima suna son jama'a, kar a dare musu, sai yasa suke lafuwar dauran. Amma za su haɗu da Allah. Amma wala asalin ɗan anti shine ke da aƙida na asali na Tijjaniya, wanda in ya faɗi abun, in ka koma littafin su zaka samu abun yana nan, ba da kai ke yi ba. Sai zan ce waye malamin wai asalin ɗan anti ne a Najeriya? In yana da malami, ya kamata duk 'yan Tijjaniya yanzu masu tasowa su je wurin su su yi karatu. Sai a fito da ita fili, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya shiga Tijjaniya, wanda bai so ba ya fito da ita. A daina mutane rara gefe, a daina ba a daina taƙiyya. Kun san dukkan ƙungiyoyi suna da irin waɗannan. Akwai waɗanda ainihin akwai fundamentalist, conservative, masu riƙon abun da ƙarfi. Kamar mu ce yanzu muna iya cewa ɗan anti, kana iya kiransa Deeper Life na Tijjaniya, da ka iya kiransa fundamentalist na Tijjaniya, da ka iya kiransa ma Orthodox na Tijjaniya. Saboda me? Shi ya riƙe abun asali yadda yake gam, no compromise. Sai sa ya ce wannan tarihin su sun daɗe suna ji, a daina gaya musu shi, ba su yadda da shi ba. Oh, ka taɓa jin wannan sun ce a daina karanta shi? Su ma suna karantawa, su ma kuma zo cikin jama'a su warware abin da suka kudura a zuciyarsu. Bari mu je. Wa shukka an fu'adihi hunaka. A wajen Halimatu Sadiya ne aka tsaga ƙirjin manzon Allah. Wastukhrija minhu hazzun nafsi wa shaitan. A lokacin da aka keta zuciyar manzon Allah, aka cire rabon shaitan, aka cire ainihin hazzun nafsi. Faraddatu Halimatu ila ummihi Isra zalika. Lokacin da an zo an bata labari an keta ƙirjin manzon Allah, shine abin ya bata tsoro, sai ta mai da shi wajen ma'aifiyarsa. Matat ummuhu bil abwa. Akwai wani guri tsakanin Madina da Makka, a nan mahaifiyar manzo Allah ta je sada zumunci, dama ita yar Madina ne, ta je wajen ƴan uwanta da wahi ta rasu, a nan aka binne ta, ba a Makka ba, ba a Madina ba, a wurin da ake ce masa Abwa. Da a wannan Abwa din sai da aka yi kubba dom, ana bautanta ana roƙonta.
Abdullahi shi ya rusa. Ya rusa. Ya ce ku je ku roƙi Allah. Ba inda manzo Allah ya ce a roƙi mahaifiyarsa ko babansa, shi ma bai ce a roƙe shi ba. Da dom ne babba daga ƙasashe ake zuwa ake roƙon Halimatu Sadiya kai mata damuwa ba Allah ba. Amina kai, Amina, Amina mahaifiyarsa ta asali ba wadda ta shayar da shi ba, roƙonta ake. An yi dom Turkawa, kasan Turkawa yan bidi'a ne, Ottoman Empire su ne aka rusa. Yanzu da aka ce Makka zuwa Madina ma ba da aka ga wurin ba, babu, an kau da wurin shirka. Kamar yadda Umar bishiyan da aka yi mata, aka yi mubaya wa manzon Allah, ba manzon Allah ya rasu wurin ake zuwa kuma ake addu'a, ake shafa bishiyan ana neman albarka. Ya kona shegiya, ya sare shegiya, ya kona ta. Saura kuma, saura kuma, saura kuma, ai kun ji ko, kun ji ko? Wato bishiyan ma da aka yi manzon Allah ba ka ji ce mata shegiya, shegiya ce kuma ba a bautanta. Sai yasa Umar ya sare ta, ya kona ta, ya kashe shirka. Yace ku je ku roki Allah, ba bishiya ba. Kun san yanzu fa dole wannan jihadin fa sai mun zo mun yi kan tauhidin nan fa. Wallahi tallahi mutanen kasan suna buƙatar a karantar da su tauhidi. Kuna ji fa farko aka ce an aiko manzo Allah ne fa dan ya jaddada tauhidi. Babban muhimmancin aiko shi kenan. Yasa ya dinga gargaɗi, ya ce cikin wannan al'umma sai an samu mushrikai. Ko bai faɗa ba? An faɗa. Yace kai wani yankin al'umma nan ɗin ma sai sun iltihaki da mushrikai, sai sun koma jikin mushrikai. Gashi suna sallah amma mushrikai ne. Gaskiya Ahlus sunna kar mu yi wasa da gefen tauhidi, kar mu yadda. Shine asalin addinin mu. In ba tauhidi ba addini. Wa huwa min sitti sinina. A lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, masu tarihi suka ce yana da shekara 6 a duniya. Wa hadanatu ummuhu Ummu Ayman wa hiya maulatuhu warithaha min abihi. Bayan mahaifiyarsa ta rasu, wadda ta shayar da shi ita ce ake ce mata Ummu Ayman. Ummu Ayman ɗin nan kuma maulan manzon Allah ne, don ya gaje ta wajen babansa ya kuma yanta ta. Ita ma ta shayar da shi, ya gaje ta. Bayan ya gaje ta shayar da shi kuma daga baya zo mai da ta diya gadon ta yi. Wa kaffalahu jadduhu Abdul Muttalib. Kakansa ma Abdul Muttalib, baban Abdullahi, shi ma yayi renonsa. Falamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min al-umri 8 sinina tuwfiya jadduhu. Lokacin da manzo Allah ya kai shekara 8 a raye, sai kakansa ma ya rasu. Wa kenan? Abdul Muttalib yana da shekara 8. Wa ausa bihi ila ammihi Abi Talib. Lokacin da dai rasu yayi wasiya wa Abi Talib, wadda baffan manzon Allah ne, shi ma dan Abdullahi ne, ce to ka kula da shi. Fa kaffalahu, shi ma ya kula da shi, ya ci gaba da renonsa. Wa ahatahu atamma ihata, ya ba manzon Allah tsaro iyakan tsaro, ya hana mushrikan Makka taɓa shi. Wa nasarahu wa azarahu, ya taimake shi, ya ƙarfafa shi. Hina ba'asahu Allahu azza wa jalla, lokacin da Allah ya aiko manzo Allah matsayi, ba wanda ya ba taimako manzo Allah kaman Abdul Muttalib, ai Abu Talib kai a Makka. Saboda shi yana da daraja, ana tsoronsa, da tsoronsa darajar sai ya hana mushrikan Makka su kai su taba manzon Allah bayan kariya ta Allah. An gane wannan? Wa azarahu a'azza nasrin wa atamma mu'adhara ma annahu kana mustamirran ala shirkihi ila ammata. Duk taimakon da ya biyo manzon Allah Abu Talib, amma mushriki ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu to ku a nan me za ku ce? Ya nuna muku Allah yana abin da ya ga dama? Duk malaman tarihi sun yi ittifaki ba wanda ya ba da taimako da kariya wa manzon Allah a Makka game da kar mushrikan Makka su kai gare shi kamar shi, amma kafiri ya mutu. Amma 'yan Shi'a, saboda su addini a wurin su ra'ayi ne, addini a wurin su ya kamata ne, sai na ce ya za a ce duk irin wannan taimako da ya bayar a ce ya mutu mushriki? To wa kake gaya ma wannan? Wa Allah ko? Wato ya kamata Allah ya shawara da kai. Ya yi shawara da kai, kai ne da aka ce masa ga wanda zai kashe mumini, ga wanda zai kashe kafiri, ko kai dan Shi'a ko? Wato ka cire, ka ta wannan aya, fa'alun lima yuridu, yana aikata abin da ya so ne, kuma la mu'aqqiba da hukumi, ba wanda ya ci gyaran Allah. Baban Annabi Ibrahim Allah ya kashe shi kafiri, Azara na ma bai daidai ba ko? Ya za ce annabin Allah babansa ya mutu kafiri? Eh, annabi Nuhu ma ɗa na cikinsa Kan'ana ya mutu kafiri, nan ma Allah bai daidai ba ko? A ce ga ɗan annabin Allah ya mutu kafiri, bai daidai ba ko? Ga kuma matan Fir'auna mumina ta mutu mumina, amma matan Lutu ta mutu kafira. Duk wannan Allah bai daidai ba ko? Saboda ku a wurin ku addini ra'ayi ne, ya kamata ne, ya kamata Allah yi kaza, bai kamata Allah yi kaza ba. To wanda yake wannan wa Allah kafiri ne. Duk wanda yake cin gyaran Allah kafiri ne. Allah da kansa ce la mu'aqqiba li hukumi, ba a gyara a hukuncin Allah. Eh, ka ji yanzu a ce baban wane, baban wane yana wuta, mahaifin wane tana wuta. Oh, kai ne mai hukuncin ko? Kai ne mai ba da shawara ma Allah. Ka zama mushawir anallah, kai ne mai bai Allah shawara ko? Ko Allah bai san me ya dace ba a hikimarsa. Ku buɗa masa, ku buɗa masa. Malam Gidado ne wanda ya shekara 6 yana matsayin Allah. Har ya ga Allah akan zogale. A lokaci yayi noma, yayi noma, yayi noma, ya gaje da kai ce anya Allah yana noma. Lokacin yayi tarbiyya. Shine limamin Izala na farko a Bauchi. Har tsare su an yi, har dukan su an yi, har kotu aka je. Lokacin alƙalin ma bature ne na Bauchi a High Court. Aka sama musu yanci ne, kaga har Izala yanzu take wa'azi, take sallah ba komai. Amma kan sallan juma'a, kan abin ya ka kai mana mu ma aka tsare mu, aka dake mu, aka ja ka damu da yan fashi, wai mun yi sallan juma'a ba izinin sarki. To yanzu fa masallaci 100 nawa aka buɗe a Bauchi, sarkin Bauchi ma ya sani? Allah mun gode maka. Ya zanto mu muka yi wannan jihadin wannan. Ni ne na ƙarshe da aka kama a Bauchi a kan sallan juma'a, aka dake mu ba beli. Amma abu mamaki, kun san abu mamaki? Police commissioner ɗin da ya sa aka kama mu ya mutu. IPO na case ɗin ya mutu. Prosecutor na case ɗin ya mutu. Alƙalin ya mutu. Sarkin da ya sa aka yaka ya mutu. Malamai suka ba da shawara kan wannan sun mutu. Yanzu ba ɗaya raye. Sun je sun tarar da aikinsu. Ga kuma juma'a muna yin ta. Har idi. Da ba idi ma, yanzu har idi. Kuma idin da duk wani masallaci a garin na ya san inda ake cika idin mu. Mu gode ma Allah. Sai yasa matasa nake karfa muku gwiwa, ku tsaya akan addini. Kada barazana ko zara idanu ko kwadaitarwa ko tsoratarwa ya girgiza ku. Kar ku yadda. Ko kar ku yadda. Muna ƙoƙarin jaddada addini ne. Za mu zo tarihi ku ji wahalan da manzon Allah ya sha. Da mu zo insha Allah ma yanzu lokaci bai kure ba, za ku ji abin da ya faru, wahalar da ya sha. Amin. Zawajuhu, yaushe manzo Allah ya aure bayan ya tashi? Zawjatuhu Khadija, matarsa ta farko ita ce Khadija. Walahu 25 sana, ya aure ta yana da shekara 25. Ita akwai sabanin shekarunta, wacce tana da 30, wacce tana 35, wacce 40, ba tarihi ɗaya da ya tabbatar, saɓani ne. Amma shi kan tabbas malaman tarihi sun tafi shekara 25 ya aure, yana shekara 25. To ita bazawara ce, ta taba aure. To lokacin da ya aure ta, wacce 30, wacce 35, wacce 40, babu sahi, babu ɗaya da ya tabbata. Wa matat qabla al-hijra bi thalath sinina, ta mutu Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, da shekara 3 gabanin hijira. Wato ya rage shekara 3 zai hijira, sai ta rasu. Ka san wannan shekara ita ake cewa manzo Allah amul huzni. A wannan shekarar ma Abu Talib ya rasu. Kanga ya rasa babansa, ya rasa kakansa, ya rasa baffansa, ya rasa menene matarsa. Wannan cikan maraici. Sai zanto Allah ne kawai yake riƙe da shi. Allah ne kawai, kuma Allah ya tsare shi. Ya zo da abin da duk duniya ba wanda ya zo da kamansa. Kaga Allah ya tsare shi. To yanzu kuna kokonta Allah ba zai tsare mu ba ne? Kai yanzu ma ni wa tsare ni? Ku ne? Ni ne? Wa tsare ni? To alaihi tawakkaltu. Ni gare shi na dogara. Yawa. In kana da wani hannu akan tsaro na, cire hannunka. Allah ne. Kuma man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbu.
Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah kuma ya aishe shi. Duk wannan gwagwarmayar da ake ba da manzo Allah na dogara ba. Da wa na dogara? Allah na dogara. Wannan ita ce aqida ta da ita yake so in mutu in haɗu da Allah. Wanda yake da wata aqida aka san haka to kuma ya rage naka. Ni daga aqida ta ban maka taqiya ba, ban ma munafurci ba, na bayyana maka karara ita ce aqida na. Bana neman taimakon wani ko agajin wani sai Allah, akan abin da wani ba zai iya ba sai Allah din shi kadai. An fahimci wannan? Tayyib. Walam yatazawwaj ghayraha hatta matat. Manzala bai auri wata mata ba sai da Khadija ta rasu. Summa tazawwaja bi Sauda binti Zam'a. Bayan ta rasu ne sai auri bazauran da ake ce mata Saudatu binti Zam'a. Ita ce matan manzon Allah ta biyu. Summa Aisha, daga nan sai ya auri wane ne? Aisha. Walam yatazawwaj bikiran gairaha. Manzala bai auri wata budurwa ba iya rayuwarsa bayan Aisha. Duk matansa da yayi guda 15, dan 15 aura, ya mutu ya bar tara, dukkansu zawarawa ne sai Aisha ne kawai budurwa. Duk zawarawa ne ya aura. Kuma auren da ya dinga auren zawara akwai hikima a ciki. Sun mata zawwaja Hafsa, bayan Sauda, bayan Aisha sai Hafsa, yar Umar Khattab. Umar Khattab wanda ya shiya suke zagi, ya ɗauki diyarsa ya bema manzon Allah Hafsa, ita ma bazawara ce. Summa Zainab binti Khuzaima, ya aure Zainab binti Khuzaima matarsa ce. Summa Ummu Salma, ya aure Ummu Salma. Summa Zainab binti Ja'a matarsa ce. Summa Juwairiya matarsa ne binti Al-Haris matarsa ce. Summa Ummu Habiba yar Abu Safiya matarsa ce. Summa Safiya binti Huyayyin bin matarsa ce wanda ake dangana ta daga kabilan Yahudawa. Summa Maimuna binti Al-Haris. Duk wannan matan manzon Allah ne. To manzon Allah da ya aure ya nuna maka me kenan, shi mutum ne. Allah yana aure? Allah yana aure? Dan anti ya fahimci karatu ya ce wannan tarihi ya ajiye shi gefe, su ba su son jinsa. Dan wannan tarihin yayi karo da aqidar su. To su auren su manzo Allah Allah ne. Allah faɗi matansa. To bari ku ji ƴaƴansa ma. Ƴaƴan manzon Allah. Allah yana da ɗa? Lam yalid wa lam yulad. Auladuhu sallallahu alaihi, ƴaƴan manzon Allah. Kullu auladihi sallallahu alaihi wasallam min zakarin wa unsa min Khadijata binti Khuwailid illa Ibrahima. Duk ƴaƴan manzo Allah maza da mata wadda ta haifa masa Khadija ne, duka ita ta haife su, sai dai ɗaya tak shine wane ne? Ibrahim. Shi kuma daga Madar Qibtiyya ne, wanda ya bashi kyautar ta sarkin Masar ne a matsayinta na kuyanga Muqawqas ya biyo manzo Allah kyauta. Lokacin da aka aika masa da wasiƙan manzo Allah yana kiransa zuwa ga musulunta, yana cikin sarakuna na duniya lokacin suke kyakkyawan magana wa manzon Allah sarkin Masar, har ya aika wa manzo Allah da kyautan kuyanga, ita ce menene? Mariyatul Qibtiyya. Amma sarkin Kisra zagin manzon Allah, ya Allah ya ce ka keta shi, ka keta mulkin sa kamar yadda ya keta takardar manzon Allah. Yasa dan Allah ya sa ɗansa ne ma ya kashe shi. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ƴaƴansa daga wa suke? Khadija, ita wannan bazawara din. A sai sa ma suke cewa kai maganar shekarun da aka ce tana da shekara 40 ya aure ta, suka ce a an aka dubi ƴaƴan manzon ta haifa ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Domin akalla Laraba suna da ta al'ada sukan ba da gap na shekara 2 tsakanin ɗa da ɗa, suna ba da wannan. To ka irga ƴaƴa nawa ta haifa masa? 6. Ka yi shekara biyu biyu a ɗauka a na gab ɗin ba a samun shekara biyu biyu sau shida nawa baka? 12. Idan aka ƙara kan 40 nawa? 50 da nawa? 52. To al'adar mata yawanci aihuwansu bai wuce shekara 40 zuwa 45. Sai suka yasa suka ɗebe shekara 6, su wasu suka ɗebe shekara goma, suka ce shekarar da aka ce na 40 ba ta kai 40 ba, zai yi wahala ta kai 40 ta fara aihuwa daga 40 ta haifi 'ya'ya 6 a duniya. Ko gane ba ne? Kun gane yadda tarihin yake? Aif. Illa Ibrahima fa innahu min Mariyatil Qibtiyya allati ahadaha lahu al-Muqawqas. Ce ɗansa ne kawai Ibrahim daga Mariyatul Qibtiyya wadda Muqawqas ne biyo manzo Allah kyauta, ya ce a kawo masa kuma a kawo masa ita. An gane wannan? Yace fazzukuru min waladihi, maza daga cikin ƴaƴansa akwai Al-Qasim, wa bihi kana yukanna, da shi ne ake manzo Allah alkunya ce Abul Qasim.
Ɗansa Abul Qasim, tare da cewa waɗansu suna cewa asalin Abul Qasim sunansa Abdullahi, shine aka yi masa wannan kunya ɗin gabaki ɗaya, ake ce masa Qasim, ake ce masa At-Tahir, ake ce masa At-Tayyib, duk sunansa ne. Wato kenan Al-Qasim sunansa, At-Tayyib kunya, At-Tahir kunya. Ai asalin sunansa Abdullahi, sunansa Abdullahi ne, amma Al-Qasim shi ma kunya ne aka yi masa, At-Tahir shi ma kunya ne, At-Tayyib shi ma kunya ne. Kaga aka bi masu wannan tarihin, dan manzo Allah kenan biyu ne kawai maza, da Ibrahim dan Mariyatul Qibtiyya da kuma shi Abdullahi din da ake masa alkunya da At-Tayyib, At-Tahir, Al-Qasim. Ko ku gane wannan ba ne? To akwai sabanin malamai wajen tarihi shi ma kan wannan. Tayyib. Wa asha ayyaman yasira, yan kwanaki kaɗan yayi Allah ya masa rasuwa shi Al-Qasim. Kai duk ƴaƴan manzon Allah ma sun rasu suna ƙanana ne, don a tabbatar da babu wani annabi a bayansa, balle ma wani ce zai gaje shi. Sai Allah ya faɗa Qur'ani yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Manzo Allah bai zama uban kowa ba da cikin ku mazaje, don ƴaƴansa suna ƙanana suka rasu, ba su zama rijal ba. Kun gane da tarihin yake? Tayyib. Wa qila ولدت له عبد الله في الإسلام فلقب بالطاهر والطيب. أما إبراهيم فولد بالمدينة وعاش عامين غير شهرين وماتت قبله ب3 أشهر. Ai dama shi Ibrahim ya shekara 2 yayi a duniya, wata 2 ne babu shi, shi ma ya rasu. Shi Ibrahim ɗin ɗan gidan Mariyatul Qibtiyya. An gane wannan? Aiwa. To banatuhu, 'ya'yansa mata, shi manzon Allah na farkon su babbar su ita ce Zainab, wa hiya akbaru abanatihi, ita ce manyan 'ya'yan manzon Allah da Khadija ta aifa masa, ita ce Zainab. An gane wannan? Zainab ita ce babbar 'yarsa. An gane wannan? Wa tazawwajaha Abul Asim bin Rabi wa huwa ibn khalatihi. Zainab wanda ya fara aurenta shine Abul Asim bin Rabi. Asim bin Rabi ɗin nan da shi da ma'aifiyar Zainab, wato Khadija kenan. Khadija da ma'aifiyar Abul Asim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wato auren dangi ake musu, manzo Allah ya bashi. An gane wannan? Yawwa. Wa Ruqayya, Ruqayya ita ce 'yar manzo Allah ta biyu, wanda ya aure ta kuma shine Usman bin Affan. Bayan ta mutu ma manzo Allah ya bashi Ummu Kulsum, ita ma ta mutu, manzo Allah ce wallahi da ina da ta uku sai na baka. To auren ya manzo Allah guda biyu shine ake ce masa Zunnuraini, Usman bin Affan, wanda manzo Allah ce mala'iku ma suna jin kunyansa, amma yan shi'a suna zagin sa. Usman bin Affan ya ba da dukiyarsa gabaki ɗaya wa musulunci, duk yaƙe-yaƙen da aka yi da shi aka yi. Kun ji 'ya'yansa? Mu aina muka tsaya? Wa Fatimata tazawwajaha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu fa anjabat lahu al-Hasana wal Husaina sayyida shabab ahli al-janna. Wa Umm Kulsum tazawwajaha Usman bin Affan radiyallahu anhu ba'da wafati Ruqayya radiyallahu anhunna jami'an. Yace sai Fadima wadda ta haifa masa Hassan da Usaini, su ne shugaban samarin gidan aljanna. Daga ita sai Ummu Kulsum wadda ita ce Usman ya aura daga ina? Daga baya. To yanzu ga 'ya'yansa maza, ga 'ya'yansa mata. Allah yana aihuwa? Sa 'yan Tijjaniya in gaskiya ne kuma ya kamata gaba ɗaya ku ce ba ku yarda da wannan tarihin ba, ku daina taƙiyya. Dan anti ya fito fili ya ce wannan mun daɗe muna ji, a daina gaya mana shi, mun wuce shi. Haka dan anti ya faɗa ce a daina karanta mana wannan tarihi, saboda shi dan anti ya san abin da yake yi. A ce Allah ne kuma ce yana da ɗa, a ce Allah ne a ce yana da uba, a ce Allah ne a ce yana da uwa, a ce Allah ne ga wanda ta shayar da shi. A ya saba ma hankali, ya saba. A ina ganin dakata a nan in je tambayoyin da na yi, saboda in na bi tarihin nan in da mu kai har magariba ba za mu gama shi ba, kuma lokaci zai yi. Akwai wasu tambayoyi da na yi, na ce me bambancin Allah da manzon Allah, kuma ya kamata wajibi kowane musulmi ya sani. In bai sani ba, ba zai zama musulmi ba, don ya nuna baka san Allahnka ba kenan. Bambancin Allah da manzon Allah a taƙaice, Allah shine mahalicci, manzon Allah baya halitta. Bai halicci kansa ba manzon Allah balle ya halicci wani. Bai halicci ko kuda ba, bai halicci ko kiyashi ba, bai halicci ko sauro ba, ko manzon Allah bai taba iddiyan yayi halitta ba. Amma Allah shine mahaliccin kowa da kowa, da kafiri da musulmi, da mutum da aljan, kai komai a duniya halittan Allah ne. Kun ji bambanci? Allah baya mutuwa, manzo Allah yana mutuwa, ya ma mutu. Inna Allaha hayyun, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, falyastamir fi ibadatihi. Wanda yake abbata annabi Muhammadu, to annabi Muhammadu ya mutu, sai ka daina. Amma idan Allah kake bauta, Allah baya mutuwa. Saboda nan Allah baya mutuwa, manzon Allah yana mutuwa. Allah shi ke raye komai da komai, manzon Allah baya raye kowa, bai kuma taba iddi'an yana rayawa ba. Allah shi ke azurtawa, manzon Allah baya azurtawa. Allah shi ke sa cuta ya warkar da ita, manzon Allah baya sa cuta, baya warkar da ita. Allah shi ke saukar da ruwa, tsirai ya fita a samu abinci, manzo Allah baya saukar da ruwa, baya fitar da tsirai, shi ma ana tsirar masa ne ya ci. Sai ya samu shirkan maka cikin kalubalen da suka yi masa, suka ce muna son mu ga kana da babban gona da tafi kowa a Makka, kafin mai da kai annabi ne. A yi sun yadda mutum ne, ko ba ku ji ba ne? Allah shi ne masanin gaibu, manzo Allah bai san gaibu ba. Manzo Allah bai san, qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba, wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi illa ma yuha ilayya. Shikenan, wahayi ake masa. An gane wannan? Allah baya mutuwa, manzon Allah yana mutuwa, ya ma mutu. Allah ba mutum ba ne, manzon Allah mutum ne. Allah baya aihuwa, manzon Allah ya aihu. Allah baya aure, manzon Allah yayi aure. Allah bai da ƴan uwa, manzon Allah yana da ƴan uwa. Allah baya da iyaye, manzon Allah yana da iyaye, yana da uwa, yana da uba, yana da kawu, yana da baffa, yana da kaka. Allah bai da ko ɗaya. Faridun fi mulkihi. Ya kamata mutane ku san wannan. Allah bai da aboki, manzo Allah yana da abokai a Makka. Abubakar Siddiq ma abokinsa ne. Ko gane ba ne? Allah bai da aboki. Allah bai da aboki. Amma manzo Allah yana da abokai. Abubakar Siddiq ma abokinsa ne. Kafin ma zuwan musulunci. Allah bai ci bai sha, manzo Allah yana ci yana sha. Allah bai bacci ko gengedi, manzo Allah yana bacci. Wata rana sun taso daga wurin yaƙi, dare musu a hanya, ga bacci an gaji. Da su kwanta sai manzo Allah ce Bilal, kai ka kwanta kar ka yi bacci, mu za mu yi bacci. In lokacin sallah yayi sai ka tashe mu. Ka san kai in kai nisan hira don ba in ba sa ba ka makara. To jin tsoron kar su makara sai manzo Allah ya wakkala Bilal. Shikenan manzo Allah ya kwanta yi bacci. Bayan yayi bacci kawai sai manzo Allah ji rana a kansa. Rana sun makara. Sai manzo Allah ya kira Bilal ya ce, Bilal, ina aikin da na saka ka? Cewa kai gadin mu, in asuba ta yi ka tashe mu mu yi sallah. Sai ya ce, a Allah da ya ɗauke ranka shi ya ɗauke raina, ni ma na samu na yi bacci. Allah da ya saka bacci shi ya saka ni. Kaji Bilal, kaji tauhidi ba a wajen Bilal wanda suka yi graduate a makarantar manzo. Ya ce ya Rasulullah, Allah da ya ɗauke ranka shi ya ɗauke nawa, Allah da ya saka bacci shi ya saka ni. Kaga duk aqidan sahabbai, manzo Allah yana bacci amma Allah baya bacci. Manzo Allah yana shiga bayan gida, yana fitsari, yana ba haya. Manzo Allah baya, Allah baya yi, baya buƙata. Manzo Allah yana aure, yayi aure, Allah baya aure. Manzo Allah yana rashin lafiya, da rashin lafiya ma ya mutu da zazzaɓi, Allah baya rashin lafiya. Allah bai, kun gane wani ko ba gane ba ne? Kai a taƙaice duk abin da ɗan adam yake yi, manzon Allah yana yin sa. Allah ne baya waɗannan abubuwa ɗin. Kana ci kana sha, manzon Allah yana ci yana sha.
Kana bacci yana bacci, kana aure yana aure, kana jin yunwa yana ji. Akwai wata rana ma da ya je gidan sahabinsa da manzo Allah yunwa ta masa yawa, ya je gidan wane ne da daga san sahabbansa, ya je aka dafa masa abinci suka ci, suka sha ruwa, har ma ya ce wannan ni'iman da muka samu sai Allah ya tambaye mu ran tashin kiyama. Mun ji yunwa Allah ya ciyar da mu, mun ji ishiru Allah ya shayar da mu, ya ce sai an tambaye mu me muka yi da ita wannan ni'ima. Saboda hakan nan manzon Allah mutum ne, Allah ba mutum ba ne. Idan an shiga musiba, wanda yake tsamarwa ya fitar da mutum Allah ne shi kadai, ba mu na biyu. Manzo Allah bai tsamarwa, Annabi Isa bai tsamarwa, Annabi duk annabawa Allah ba su tsamar da kowa, in sun shiga ma tsamar da su ake. Ku duba kisan Annabi Yunus da kifi ya haɗiye shi, wa tsamar da shi? Allah. Annabi Ibrahim da ya shiga wuta, wa ya fitar da shi? Allah. Annabi Musa da ya shiga cikin teku, wa ya fitar da su gaba? Allah. Wa ya kuɓutar da manzo Allah daga mushrikan Makka? Bari dan ba ku dan abin nan, bari dan ba ku kisan ku ji, dama na ce dan faɗa. Dawa ta yi zafi a Makka lokacin da aka fara manzo Allah wahayi, da'awan sai dai shekara 3 bai isa bayyana ta ba, a ɓoye ke bi gida-gida. Mun yawanci mutane ma ba sani ba. In ya gaya maka ma sai ya ce ka dakata tukunan ka imani kar ka bayyana. Haka ya dinga yi a Makka. To ƙarshe da waɗansu jigajigai suka musulunta, sai Allah ya saukar ma Alƙur'ani ya ce fasda'a bima tumar, bayyana abin da aka ce aka aiko ka da shi, sai ya bayyana. To yana bayyanawa daidai ko a Makka suka fara karɓar musulunci. To lokacin kuma Makka ta yi zafi, wani a dake shi, wani a sa shi a rana a gwale masa idanu, wani a ƙwace masa mata, wani a ƙwace masa jari, wani a kore shi a gida, wani wulakanci, ga izgili, ga iya shi, ga komai. Gari yayi zafi wa manzon Allah ya rasa yadda dai. Da farko sai ta ya ce to bari ya je Taif. Taif tana tsakanin Makka da Madina. Yace bari ya je ko dai samu sauƙi a can, bari ya je kira su. Da ya je can ya kira mutanen Taif, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai izgili, sai zagi, sai jifa, suka masa jina-jina, suka masa jina-jina. Sai ga kawai ba abun yi, sai ya dawo Makka. Ai gara ma Makkan, inda Makka ƴan uwansa yana samun tsaro da wajen su abu abin nan, abin nan. Ya daba ya baro, yana dawowa daga hanya sai Allah ya turo mala'ika, mala'ikan duwatsu wanda ke kula da duwatsun duniya. Ya ce Allah ne ya turo ni wurinka a gaya maka in kana buƙata za a musu ruwan duwatsu wanda suka jefe ka ɗin nan a halakar da su a yanzu yanzu. Manzo Allah ya ce a'a, in a yi haƙuri, ina fata a daga tsatson su in su ba su musulunta ba za a samu da su musulunta su taimaka ma wannan addini. Ka ji tausayin manzon Allah. Kuma haka aka yi. Mutanen Taif sai da suka je har Madina su ma. Da ya zo shiga Makka ma da dai sai da aka bashi, sai da ya shiga da jiwar ɗin abin nan ma tukuna, sai da ya samu waɗanda suka bashi daman ba za a taɓa shi tukuna aka bari ya shigo. Da cewa suka tun da ya tafi ba zai sake dawowa ba kuma ya tafi kenan. To shine bayan ya dawo wannan abu ya ƙara zafi, shine fara ɗaukan wasu sabon sai ce su tafi Habasha. Akwai wani Kirista sarki ana sufanta da adalci, wane ne? Najashi. Ita ce hijira ta farko wadda sabon wajen 70 da wani abu mata da maza suka yi. To nan manzo Allah an masa rotsi, an masa jini. Allah ne aka masa rotsi aka masa jini ko yan Tijjaniya ko ba mu amsa. Allah ne aka daka? Dan alti, kai dan anti. Allah ne aka masa jini? Allah ne aka jefa? Dan anti ba dai su wannan tarihin ba. Sai sa mu ya ce mun daɗe mun ji wani da Allah aje shi gefe a daina gaya musu. Saboda bai dace da aqidar su ba. Bai dace da aqidar su ba. To mu koma abin mu. Yanzu da ce ba an fahimci cewan Allah shine mahalicci kuma shine abun bauta, ba a bautan wani har manzon Allah. Kaji? Har manzon Allah ba a bautansa. Amma yafi kowa daraja manzon Allah.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Aya amurukum bil kufri ba da zantum muslimun. Allah ya saka malam. Allah bai umarce ku ba ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin iyayen giji, iyayen gida, kuna kai kukan ku wurinsu ko kuna bautansu. Allah ce bai haka ba. Ayi amurkum bil kufur, yanzu Allah dai umarce ku da kafurci ba da zantum musu ba dan kun zo musulmi. Ashe roƙon wani kafurci ne.
Bauta ma wani kafurci ne, ka'inan man kana, kowaye shi. Saboda wanda ake bauta Allah. In aka zo faɗuwa a kira shi, in an zo yanka a kira da sunansa, in an zo rantsuwa da sunansa, in an zo tashi bismillahi, hawa bismillahi, cin abinci bismillahi, jima'i komi Allah, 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 Allah. Mu ba Kirista ba ne, ba dai mu riƙa cewa in the name of Jesus. Mu ba Kirista ba ne, ba ma yi da sunan Annabi Muhammadu. Kiristoci ne suke yi da sunan wane ne? Annabi Isa. Amma mu da sunan Allah muke. Wanda bai yarda da wannan aqidan ba, ba musulmi ba ne. Da haka nan ba a bautan manzon Allah, ba a roƙonsa, ba a zo faɗuwa kira shi, ba a rantsuwa da sunansa, ba a zama da sunansa, ba a yanka da sunansa. Da wa sunan wa ake yi? Allah. Kun ji ko ba ku ji ba? Ku fa san Allah kafin ku mutu. Fa firru ila Allah, ku koma wurin Allah fa. Fa firru ila Allah, ku koma wurin Allah fa kafin ku mutu. Wallahi Allah bai gafarta wa mushriki. Mushriki bai samun gafara. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Ba ranan dawowa fa. Ta. An gane wannan? Allah bai da kama da kowa a sunansa. Yanzu aka kira sunanka Allah? To yanzu Muhammadu nawa ne a cikinmu? Ni ma ina da Muhammad. Kai ma Muhammadu ne ko?
Ni ma Muhammadu na da ‘ya'ya Muhammadu guda biyu.
Eh? Kana da ‘ya'ya Muhammadu guda biyu.
Ina da ‘ya'ya Muhammadu guda biyu.
Kun ji malam gida da ce yana da ‘ya'ya Muhammadu guda biyu. Shi ma kuma Muhammad ne. Sunan manzon Allah. To amma shi Allah, hal ta'lamu lahu samiyya? Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah ce ka ji wani mai suna irin na Allah? Tamam manzon Allah fa. Muhammadai, Muhammadai miliyan nawa ne a duniya? Mutane kusan Allah, kusan Allah. Allah daban, manzon Allah daban. Amma kamar da na faɗa, wajen daraja, wajen kima, duk halitta ba kamar manzon Allah. Huwa ashrafun nasi. Ya fi kowa daraja. Ya fi kowa kima. Ya fi kowa, amma ba a bautansa. Domin manzon Allah ba Allah ba ne, kamar da Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. An fahimci wannan? An gane? To mu je nukta ta biyu. Me bambancin sauran annabawa da suka wuce, manzanni? Akwai bambance-bambance. Na ɗaya, duk ya fi su daraja, duk ya fi su kima. Kai, guda biyar ɗin ma da ake ce musu ulul azmi minar rusuli, manzo Allah ne gaban su. Hatta Annabi Ibrahim bai kai manzo Allah daraja ba. Wannan ittifaqan. Ka ji bambancin su? Shari'arsa ta goge shari'ar duk wani annabi. Sai sa yau duk wani addini in kai ba na musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Inna ad-dina indallahi al-islam. Wai yan interfaith irin su wancan, wai yanzu har suna jin kyaman su ce wai shari'ar manzo Allah ta goge na su Annabi Isa, su Annabi, wala kyama suke yan interfaith. Wai suna ga sun yaka, wai sun soki Kirista ne, sun soki Yahudawa ne. Ko gane ba ne? Wala suna kyaman su ce cewa shari'ar manzo Allah ta yi abrogating din shari'ar dukkan annabawa. Kuma wallahi wani aqida ce kowane musulmi dole ya yarda cewa bayan musulunci duk wani addini da kai Allah ba zai karɓa ba. Tunda shi da kansa ya ce inna ad-dina indallahi al-islam, addini a wurin Allah da zai karɓa musulunci. Amma yan interfaith ba sa yarda da wannan, ba sa yarda, ba sa yarda. Yawa yasa ma kaga suke su je coci, su je masallaci, Bible and the Quran, Imam and the Pastor, haka suke. Ga sunan, ga sunan sun bata musulunci, sun bata musulunci. Da haka nan shari'a manzo Allah ta goge duk wata shari'a da ta zo gabaninsa. Sai sa wata rana manzon Allah yana zaune sai gano Umar da ƴan wasu gutsutsurin takaddu yana karanta, ya bina yana karanta. Sai manzo Allah ya kira shi, ce me kake karantawa ne? Sai ce yi gutsutsuru ne na Attaura. Attaura wa aka saukarwa? Annabi Musa. Sai manzo Allah ya masa rantsuwa. Sai da ma yake cewa a mutahawwikuna fi, yanzu za ku riƙa rudar da kanku, za ku riƙa rudar da kanku, kuna zuwa kuna karanta waɗannan abubuwa ɗin. Ya ce masa wallahi da Annabi Musa yana da rai a yau ba zai shiga aljanna ba sai ya bi ni, ni in ji manzon Allah. Ya ce inda Musa yana da rai, ba shi ne annabinsu ba, to ba zai je aljanna ba sai ya bi ni. Balle su. Ko Annabi Isa, kaji manzo Allah ce ko Annabi Isa, ko ba shi bi su daraja ba, ko Annabi Isa, ko Annabi Isa ba zai shiga aljanna ba sai ya bi manzon Allah. An gano ko ba gane ba? Haka nan ya fi su dukkan daraja, kuma shari'ar ta goge kowace shari'a. Annabawan da suka wuce aka aiki annabi ne khasatan specifically zuwa ga mutanensa, amma manzo Allah ilan nasi kafa, the whole mankind, duk universe, manzo Allah annabinsu ne, da Turawa da Chinawa da Indonu, kowa sai dai yayi tawaye ne kawai, kuma ya mutu wuta zai tafi. Amma na cin al'umma manzo Allah daga nan ha tashin kiyama ba wani annabi, ba wani manzo, manzonsa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. An gane wannan? Waɗannan cin fawari kaɗan na kawo saboda lokaci. To a me bambanci manzo Allah da mutane? Mu kenan. Me bambanci manzo Allah da mu? Akwai bambance bambance. Na farko, innahu yuha ilaihi, shi ana masa wahayi, mu ba a mana. Shi manzon Allah ne, mu ba manzannin Allah ba ne. Kun gane bambanci? Duk wanda ya iddi'ai ya ce shi manzon Allah ne a wannan zamani ko annabi ne, kafiri ne. Sai sa manzon Allah ce za a samu dajjalai sama da 30, kowa yana iddi'ai shi annabi ne a cikin wannan al'umma, kuma an samu. Akwai mata ma da iddi'ai ita ce ita ma annabiya ce. Yawa, kamar Musailamatul Kazzab, ai ya iddi'ai, ga sunan da yawa sun iddi'ai. Hakan nan manzala shine annabi shi kadai, manzo shi kadai a cikin wannan al'umma har tashin kiyama. Manzala ce la nabiyya ba'di, ba annabi a bayana. Haka kun ji bambancin mu, ana masa wahayi ba a mana. Bambanci na biyu, darajarsa da ƙimarsa da muhibbansa ba wanda yake da ita a cikin mu gabaki ɗaya. Darajarsa ta take ta kowa, muƙaminsa ya danna na kowa. Kamar yadda Shehu Tijjani ya yi ƙarya, ya ce duk wani wali tun daga Annabi Adam har tashin kiyama ya take shi. Kowa ya bashi wannan oho, ina ya samo wannan oho, ba dai aya ba ne, ba hadisi ba ne, ba shi ya faɗi abunsa, shi ya faɗi kayansa, kuma magoya ba su suka yadda. Ba aya, ba hadisi, ba asar. Kaga su Abubakar, su Umar, su Umar duk ya take su, dan duk wali iyakan wali ta kai shiga aljanna, ko ba ka ba ne? Maza ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'ad fil janna, Talha fil, sai da manzo Allah ya irga wajen mutane nawa a lokaci guda, amma duk cikin su ba sunan Tijjani. Ko akwai? Ba Inyas, ba sunan ko a cikin su. Manzo Allah ba bai ma san su ba, wallahi manzo Allah bai san su ba, dan bai taɓa maganar su ba, ko a hadisi mai rauni, wallahi manzo Allah bai san su ba. 0 over 0 ne, bai san su ba. Nadi ne. To dai nadi ne, mu ma muka ga dawa gobe mu nada su Malam Sagiru, mu ma mu nada su. A to tunda nadi ne, tunda abun tsiya ne, mu ma mu nada. Canja mana nan yawa to. Tunda abun nadi ne ko, mu ma sai mu nada. Ba mu nada shi mu yi promoting din sa ma mu kai shi ya zama kutubi, daga kutubi kuma ya zama gausu, shine ma ke ya zama shine duk da taimakawa kowa da kowa, duk wani abu sai ya biyo ta hannunsa kutubi. Manzon Allah baya a diga su a halamin yaye yaye mafarki, amma mu muna yi, shi baya yi. Ruwayatul anbiya wahyi, mafarkin annaba wahayi ne, amma yanzu mafarki na ba wahayi ba ne, mafarkin ka ba wahayi ba ne. Kaga akwai bambanci. Manzo Allah baya kaba'ira, kaba'iratul zunub, Manzo Allah baya babban laifi. Babban laifi manzo Allah baya yi. Ga dukkan annabawa ma ba sa yi manyan laifuffuka. Zina, shan giya, sata, ƙarya da dai sauran waɗannan abubuwa kaba'ir ba sa yi. An gane wannan? To sai mu zo abubuwan da suka keɓanta da shi wadda mu ba hali mu yi su, wadda shi daidai ne ya yi. Manzo Allah dai iya auren mace babu sadaki. Duk duniya ba wadda aka yadda masa ya aure mace babu sadaki sai shi. Manzo Allah shine kadai aka yadda aure mata sama da huɗu. Duk duniya ba yadda wani aure mata sama da huɗu ba sai shi. Hadisin sa ya tabbatar. Wani ya musulunta ya zo wajen manzo Allah yana da mata 10. Manzo Allah ce ka zabi huɗu ka sake sauran. Haka kuma yi. Inda ya halatta zai ce sake su. Wani ya musulunta ya zo wajen manzo Allah ce matarsa 8 ne. Manzo Allah ce zabi huɗu ka sake sauran. Haka kuma aka yi. Haka nan manzo Allah ne kawai aka yadda ya auri mata sama da nawa? Hudu. Amma dukkan duniya ba yadda wani ba. Manzo Allah ne kawai ke wisali a azumi. In ka kai na yau ba tare da ka yi buɗe baki ba ka zarce. Shi kaɗai ne kawai. Ko mu gane ba ne, shi kaɗai ne cikin wannan al'umma. Manzo Allah ne shi kaɗai yake kallon bayansa, amma in yana sallah, in yana sallah ne kawai. Tafiyarsa ne yau da kullum bai kallon bayansa. Me zai tabbatar da haka? Lokacin da za a yi hijira da Abubakar Siddiq, mai Abubakar Siddiq ya dinga yi? Ya kai gaba, dawo baya, ya kai gaba, ya dawo baya. Me yasa ke zuwa baya? Dan kar wani ya biyo ta baya ya cutar da manzon Allah. Ya nuna manzon Allah baya ga kallon bayansa. Da ana kallon bayansa ya ce Abubakar ka bari in na hango mutum ta baya dan gaya maka. Haka nan yasa Ahlus sunna Allah ya musu albarka. Ka san su saboda Allah ya fahimtar da su addini, sukan tsaya a doron maganan manzon Allah ba daɗe ba ƙari. Inda aka ce yake abu a nan suke ajiye shi, ba sa tazarce. Suka ce tunda manzon Allah ya ba da labari a sallah ne yake ganin bayansa, har ma wata rana ce dan me ba za ku yi sahu irin yadda mala'iku suke sahu ba, don yana gani aka daga sallah sai sahun ya wargace. To manzon Allah idan yana sallarsa yana ganin mamu, amma in ba cikin sallah ba baya gani. Kun gane wannan? Sai na biyu, manzo Allah yana jin magana bayan ya mutu, amma sallama ne kawai. Sallama ma in aka yi ya ce akan dawo masa da ransa ne sai ya mai da sallama. Amma in ba sallama ba, manzo Allah duk abin da ka faɗa bai ji. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Sallama ne kawai, in kai sallama ma ya ce Allah ne kan mai da ransa ya je amsa, iyakar take. An gane wannan? Amma in ba sallama ba, manzo Allah bai jin komai, bai jin komai. An gane wannan ko ba gane ba ne? Manzo Allah ne kawai aka yarda a kabari ya dasa jarit na nakhil, tankan dibino. Duk duniya to ya kai ka sama da ke cikin kabarin ana masa azaba ko ba masa, tunda ba maka wayi. Shi ana masa wayi. Daga duk sabai ba wanda ya je kafa tankan dibino. Yanzu idan kuka je wasu makabartu a Kano sauran wurare, sai ka ga tankan dibino ana ta kafa, ana ta kafa. Wa ce ku yi? Wannan kususiyar manzon Allah ne. Sabai ba wanda ya taba koyi da shi. Kuma Ahlus sunna sukan gane cewa abu sunna ne, kowa zai yi in aka ga sahabbai suna koyi da shi. Duk abin da ga sahabbai ba su koyi da shi ba, to wani abin sun tabbatar ya keɓanta ne ga manzon Allah shi kadai. Ko mu gane yadda abin yake ba ne? Da haka nan kada wani ya mutu ka ɗauki tarkan dibino ka je ka kafa. Kususiyar ta manzon Allah ne, tunda manzon Allah ya mutu shikenan ba wani mai yi. Shi ma labari aka bashi, aka ce waɗanda suke cikin kabarin nan yanzu ana musu azaba. Ɗaya saboda fitsari bai tsarkaka da shi, ɗaya kuma annamimi ne. Ka ji dalili. Saboda hakan nan manzon Allah yana da bambanci tsakaninsa da mu. Akwai bambance bambance. Yawwa. Ina ganin dan baku lokaci ga yanan biyu saura na dan tambaya saboda abin suna da yawa. Kun san muna da tafsiri bayan abin nan. Malam bismillah. A guje mana ka daga muryan ka yi magana time.
Akwai abin da ya yawaita a bakunan mu.
Me ya yawaita a bakunan mu?
Shine mu yanzu haka yawancin mutane za ga ko roƙon kake yin abu sai ce ma dan Allah dan Annabi.
Ah, to mun gaya wa mutane yan bid'a sun yi tasiri a ƙasar nan. In ka ce kar ka ce don Allah don annabi, sai ce kun ji maƙiyan annabi ko? Kuma aƙidansu ne suka dasa. Ba a komai sai don Allah. Kai wani lokaci ma ba cewa don Allah don annabi, kawai don annabi.
Don annabi. To sahabbai ba su haka. Ba wani sahabi da aka je ce maka yi mun don annabi. A'a. Sai dai ce salli ala nabi, kai salati wa annabi. Wannan kuma daidai ne. Salati ma annabi ibada ce, daidai ne. Salati wa annabi. A shin ai na yi magana jiya, nace ta kai ma ƙasar nan fa zaka ji tsohuwa ta zo tana bara, mabaraci yana bara, da ya ce maka bani don annabi, in ka ɗauka ka bai sai ce Allah ya ɗauka ya kai gaban annabi. Allah ne bai zai ɗauka ya kai, Allah ya kai gaban annabi. To idan ya kai gaban annabi, annabi kuma ya yi me? Ya ba da sakamako? Wa yake ba da sakamako? Allah. Manzala ne ke ba da sakamako? A karantar da tauhidi da Allah, malamai da Allah ku koma karantar da tauhidi, a nuna ma mutane waye Allah waye manzon Allah. Lokaci yayi wala duk malamin da ya mutu a wannan zamani bai tashi kira ga tauhidi ba, bayan wannan matsala ta taso kun fahimci ga fa yadda al'ummar nan take, yawa yawan ta mushrika ce bata san Allah ba. Wallahi in ba koma ga tauhidi ba sai Allah ya tambaye ku. Duk abin da ku kira da shi ba zai amfani sai kun koma kan tauhidi, don shine farko. Manzo Allah da yake Mu'azu bin Jabal zuwa Yaman, me ya ce masa? Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhim shahadatu alla ilaha illallah. Yace farko abin da kira zuwa ga tauhidi, sai sun yarda da tauhidi tukuna ka nuna musu sallah. In sun yarda sallah sannan azumi, step by step. Tauhidi shine farko. Haka malamai ku ji tsoron Allah, malaman sunna. Waɗancan yan bidiya kamar musu addu'a, Allah ne shirye su kawai. Sun yi nisa. Duk lokacin da kace a bai ma Allah haƙƙinsa, su a wurinsu baka son manzon Allah ne, ko baka ba ne? Su bai ma Allah haƙƙinsa ƙiyayya ne ga manzon Allah. Wannan gubar aka tusa musu ita, kuma akai suke mutuwa dubban su. Wallahi ina tausaya musu masu mutuwa akan wannan aqida. Baka son a tsarkake Allah? Wa idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minun. Haka Allah ya ce. Allah ce in aka kira Allah ɗaya sai ku kafurce, in an masa shirka ku yadda. Inna lillahi wa jayan. Wa iza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minun. In an kira Allah ɗaya ku kafurce, ku ce ba ku yadda ba. In an hada shi da wani tu'minun sai ku imani ku yadda. Ba halin da muke ciki mani kenan yanzu. Daga ka ce kayan Allah na annabi ne sai su yadda. Daga ka ce ai Allah da annabi ba a raba su sai su yadda. Amma ka ce Allah ɗaya yake, ba a roƙon kowa sai shi, ba a neman agajin kowa sai shi, ba a neman gudunmawan kowa sai shi, shine mai agazawa, shine mai azurtawa, kafartum, sai ku kafurce, sai ku kafurce. Amma daga an haɗa Allah da manzonsa tu'minu sai ku yadda. Me bambanci ku da kafuran Makka? In an ce Allah ɗaya su ce a'a, in an dangana masa Lata su yadda, in an dangana masa Uzza su yadda, in an dangana masa Hubalu su yadda. Har ma suka ce aja'al al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Suka ce ya Muhammad, ka ba mu abun ka bazo mana da abun mamaki, duk allolinmu mu yi fakin majiya a gefe, mu bi Allahn ka ɗaya, mu yadda komai shi ne. To wani abu mamaki mu ba mu yadda da shi ba. Haka mu shiga Makka suka yi, suka ce dole sai an sama ma Allah abokin tarayya. Yau musulmi ma sun koma haka. Eh, dole sai an sama Allah abokin tarayya, a haɗa annabawa da shi, ko ba ka ba ne? Jiya nan a wajen karatu ne ke gaya mini, a nan yake zaune, ya ce wallahi akwai yarin take tambaya wai da Allah da manzon Allah waye gaba? Ta ce da Allah da manzon Allah wai wanne fi wani? Sai ta ce ita kan ta zaɓi manzon Allah, ita ka annabi ya yi mata, annabi ya yi mata. A sakwata ku yi haƙuri, ba sakwace ya je aikin haji. Da ya je aikin haji sai je zai ci manzon Allah a Madina. Bayan ya yi addu'o'insa ya salatinsa ya tsaya, sai yake tambaya yake cewa wagga da ke cikin huhurin ramin ga, shin da shi da Shehu wa gaba ne? Tambaya yake a bashi amsa. Wai da manzon Allah da Shehu Usman waye gaba? Kaga shi bai san ma a gaba ba. Ah, to ta kai ma Shehu Dan Gode ya zo faɗuwa to a ce Shehu Usmanu, kai ba shi ba ma ce Shehu da Bello, duk an yi wannan a ƙasar nan. Shehu da Bello a gaje ni. Zaka nan yake tambaya a bashi amsa, wai da wanda ke huhurin ramin ga wanda ke cikin wai kororon ramin ga wai manzo Allah kenan, da shi da Shehu wa aggaba, wai waye gaba? To sai ku bashi amsa.
Ku ba shi amsa. Ku ba shi waye gaba. Ha, wallahi malamai, mu karantar da mutane tauhidi, mu karantar mutane san waye Allah, waye manzon Allah. Wallahi shi manzon Allah wani lokacin ka zo wajen darajarsa shi ma an naƙasa shi, Allah ma an naƙasa shi. Yanzu da tambayan da Shehu Usman Dan Fodiyo da manzon Allah waye gaba, bai naƙasa manzon Allah ba? Shehu Dan Fodiyo ya kai tabi'i ne ma, balle sahabi ya kai su. Malami ne da cikin malamai, akwai malaman da kuma an yi dubbai Shehu Dan Fodiyo da bai kai su ba, amma kuma yau da shi ne ake muƙaranansa, ake comparing ɗinsa da manzon Allah, har yana kokonto a gaya masa waye na gaba. Ina za mu je da wani aƙida? Ina za mu je da ita? Na'am.
Assalamu alaikum. Akan makalla tambayoyi guda uku nake so in yi wa 'yan bidiya. Su su ba da amsa.
Aha.
Na farko tukuna, a cikin Alkur'ani waye Allah ya ce a nemi taimakonsa?
A wannan ka ai mun riga mun yi wannan tambaya. Ai na faɗa nace da mun je muƙabala ne da ta yiwu. Daga cikin tambayoyin da dan musu, ai nace dan ce ku kawo hadisi ko aya inda Allah ya ce ko manzo Allah ya ce in kun shiga halin kakaka na kai ku roƙi manzon Allah ya agaza muku. Ai wannan amsa mun san babu ita, ko yanzu sun taɓa kawowa? Duk waɗannan ƙwarin hayaniyar da suke ba wanda ya taɓa kawo wani hadisi ko mai rawan da manzo Allah ce in ka shiga, ba shine ce wai za su altafasa lillah ba, wai za su altafasa billah, in da ka roƙa roƙi Allah, in da ka nemi taimako Allah, kuma yanzu ya ce ka roƙe shi. Shi manzo Allah ne warwaran kansa ne. Da Allah ma ci gaba kawai, ci gaba, me ne gaba?
Na biyu, in su masoya manzon Allah ne da gaske,
In su masoya manzo Allah ne da gaske,
su riƙa salatin annabi su ajiye salatin.
Gaskiya ne, ni ma na sha faɗa cewa in ku kuna son manzon Allah so na haƙiƙa, ku ajiye fati, salati na fati, ku ɗauki na manzon Allah salati Ibrahimiya. Amma in ba ku ajiye ba, kuka ce mana kusa son manzon Allah, wallahi tallahi mun san ƙarya kuke. Domin law kana hubbuka sadiqan la'anatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da son da kake manzon Allah gaskiya ne, da ka bi shi, da ka bi salatin da aka ji a bakin sa. Amma ka je ka sa ɗauki salatin Muhammadu Bakari da yake yi, kuma ku kan kun yadda salatin ba ta Muhammadu Bakari ne, kuma ku zo ku ce kuna son manzon Allah.
Tambaya na uku.
Kuma salatin na kuma kuka ce tafi Qur'ani sau 6,000. Ba ma ba ya fi salatin annabi ba, Qur'anin ma kansa salatin nasu ya fi shi. Kuma ku ne masoya annabi ko? Ku ne kuna kare shi. Kuna na uku.
Tambaya na uku. Idan su masoya manzon Allah ne,
Idan su masoya manzon Allah ne,
su riƙa fita su tura su irin na manzon Allah.
Su riƙa shiga, kawai kace su riƙa shigan manzon Allah. Su ajiye gemu, su dage sutura. Ba wani malami da ke kwanta cewa waɗannan abubuwa suna ne. Duk littafin hadisi ka duba za ka gani. Me yasa ba izgile ma suke yi mai yi? Ko ba izgili ba ne? Ga sunnoninsa kuna zagin masu yi, kuna musu izgili. To me soyayyan? Yawo a gari ana kaɗe-kaɗe da ana rawan banjo ranar maulidi, ranar tsiya, shine soyayya? Ku haɗu mata da maza ku kwana a multifafas ko baban gidansu ƙwaya, shine son manzon Allah ko? Duk sunoninsa kun take, kun murkushe, kuna izgili wa masu yi. Wato son manzon Allah ya zama a baki. A baki. Za ku haɗu da Allah. Wallahi ku ga matsiyar ku da ku haɗu da Allah. Kabari na jiran ku, Allah na jiran ku, mala'iku na jiran ku. Ko da yake sun ce su a matsayin su na Tijaniya duk wani mala'ika ma da ya ce musu man rabbuka ma da ya ce ka yanke wannan mala'ikan da mari bai da kunya wannan mala'ikan. Ko ba ka suka ba, su aka suka ba, suka ce mu yan Tijaniya mu za a yi ma wannan tambayan. To kaga da abin da aka rudar da su kenan, duk dan Tijaniya ba za a masa tambaya ba. Kai cewa ma suka yi ma wai duk dan Tijaniyan da ya mutu je Shehu Tijani, manzo Allah da ya zo kabarin shine zai kare shi. Manzo Allah ne zai kare wannan daga tambayar mala'iku. Manzo Allah in aka masa tambaya, manzo Allah ne zai ba da amsa. Ka duba wulakancin da suka yi manzon Allah. Yanzu yau duk dan Tijaniyan da ya mutu, ko mace ko namiji, manzo Allah ne zai taso daga kabarinsa ya zo kabarin wannan, in ya kare shi sai ya koma. Aikin da suka bashi kenan. Yaƙin da suka bai manzo Allah kenan. Kullum kuma, tunda kullum ana mutuwa, every second ana mutuwa. Kaji waɗannan su ne masoya manzon Allah. Su ne masoya manzon Allah. Kuma ba musu kiranye ba, ba musu tsiye ba. Sai wanda ya ce a tsarkake Allah shi kadai. Hukumar shari'a kenan, shari'a commission. Shari'a commission. Tsiye. A dokan da ya kaba shari'a commission ma ba ta da ikon ma ba ta kira ne, ba ta da wannan dokan. Kano ma da suka kira Abdul Jabbar a ƙarƙashin Minister Religious Affairs sun yi dokan, amma Bauchi ba ta yi ba. Wallahi na amsa wannan kira nasu ne saboda son zaman lafiya. Amma wala da dan kai ƙara High Court, wala ba su da damar su kira ni. Ba su da wani hurumin.
Ba su da shi. Dokar da ta kafa ma shari'a commission ba a magana akan aƙida. Kowa ya je aƙidarsa, ya yi abin da ya imani da shi. Saboda akwai shari'a commission ɗin, akwai ɗan dariƙa, akwai ɗan izala, akwai ɗan gargajiya, akwai ɗan kaza, akwai ɗan kaza, akwai ɗan kaza, akwai ƴan shi'a suna nan. Kowa ya riƙe aƙidarsa. To ni aƙida ta ce cewan ba na neman taimakon manzon Allah kan musibar ta same ni. Wannan aƙida ta ce, to don me da kira ni? Don me da kira ni? Dokar da ta gaba kuma ta hana magana kan aƙida. A'a, an kafa shari'a commission ne don ta kula da barna, gidajen shaye-shaye, gidajen mata, gidajen caca, hana sara suka, barna dai. Amma duk abin da yake da alaka da aƙida an hana su magana a kai. Saboda aka zo yin shari'a ɗin nan, gwagwarmayar da aka yi da masu aƙidu daban-daban, sai sama don son zaman lafiya aka haka. Amma Musa Baba Ilela da ke bakon haure ne, bai san gwagwarmayar da muka yi ba. Mu muka yi gwagwarmayar kafa shari'an Bauchi anan. Mu muka yi, muka dinga yawo anguwa anguwa anguwa, muna tura yaranmu suna zuwa suna matsa wa gwamnati ayi shari'a, ayi shari'a, har suka gamsu ayi. Lokacin Musa Baba Ilela ana me a ciki, ya gaya mu abin da ya a ciki. Mu muka yi wahala ya zuwa kujeran, kuma wai ne yanzu yake mun bita da kulle Musa Baba Ilela. Kuma wannan fitinar shi ya so ta da ita a Bauchi, ta aƙida ta kai ba ma a Bauchi ba, a duniya ne ma. Dan yanzu faɗan ya zama na duniya ne. Bayan sallah nan in Allah kai mu, akwai ƙasashen Europe guda 19 suna neman biza za su zo Bauchi na ahli sunna na duniya. A Murtaniya ma za su zo, daga Ghana ma za su zo. Kaga abu ya zama nationwide, world, the whole world, the whole world ya zama international. Daga national ya koma international. Shi ya tayar, amma mu ya zama mana alheri. Akwai wani dan America, wani ba America ma ya nake gaya mu cewa idan ina so bayan sallah za su aiko min da visa da ticket in je America, suna gayyata na wajen ahlus sunna. Ta amma ne kun san a nan ma ban cika ɗan yawace yawace ba, zai wahala na je, zai wahala. Hatta Fatakwanan sun sha cewa za su turo min ticket ɗin jirgin sama, ni da almajirai na mu je mu musu aji, ban je ba. Allah ban cika son abin nan ba. Daga nan dai alhamdulillah yanzu duniya ai sako yana isa. A hutar da mu, a hutar da mu, wallahi sako ya isa. Kamar mai ta aika sako daga nan. Alhamdulillah yanzu duniya ta zama one village. It's a one village. Duk abin da ka faɗa yanzu kaman ƙauye ɗaya ne, nan da nan da ya yaɗu. Saboda haka mu wani abin da aka yi kuna ganin sharri ne, alheri ne. Sunna tana ta yaɗuwa, mutane suna ta karɓar tauhidi. Kai akwai waɗanda ba malamai ba da wannan abin ya faru suka ce kai yanzu ashe mutane haka suke, don an ce kawai a kira Allah ɗaya har abu ne ya zama fitina tsakanin musulmi. Wala suna ta mamaki. Kai ba na gaya muku ba, comment ɗin da wani kirista ya yi a kan wannan, me ya faɗa? Ya ce shi kirista ne sunni. Ya ce shi kirista ne amma ahlus sunna a kirista. Wala abin da ya faɗa kenan, na ga rubutunsa, ya faɗi sunansa. Ya ce shi kirista ne ahlus sunna. Sunansa wane ne? Peter Ibrahim. Peter Ibrahim. Ya ce a kira Allah shi kaɗai shi ne daidai. Ka duba ba kirista ne, a kira Allah a nemi taimakonsa shi ne daidai. Ya ce yana tare da Idrisu. Ta ma yau ga musulmi mai sallah bai da wannan ba. Alan shari'a ta Allah ce. Time a gurguje malam time.
Game da abin da Bilal ya faɗa manzon Allah.
Abinda Bilal ya gaya wa manzo Allah ya ce wanda ya ɗauki ranka shi ya ɗauki raina.
Inda mutum na yanzu ne su yayi suna.
Wala ya ce ya su'ul adab. Kun ji in a yanzu ne wani zai ce Bilal ya su'ul adab. Amma kaga abin da ya faɗa ya ce ya Rasulullah, wanda ya ɗauki ranka shi ya ɗauki raina, wanda ya sa maka bacci shi ya sa man bacci, sai ya sa muka makara gabaki ɗaya. Kuma a lokacin manzo Allah ya ce ai sallah din, kuma aka yi sallah rana tana da sallah subahi fa. Sai sa manzo Allah ya ce wanda ya manta sallah a lokacin da ya tuna lokacin sa ne yayi, wanda ya bacci ga sallah lokacin da ya farka shi lokacin sa ne yayi, ba laifi a kansa. Tunda da bacci da mantuwa baya hannunka, yana hannun waye? Yana hannun waye? Ba manzo Allah ba ko? Wa ma kana rabbuka nasiya. Wannan shine aqidar. Na'am.
Wai ya aka yi manzo Allah ya san gaibu amma ne ma ba abin da ya faru ya faru ne?
Su za su ba da amsa. Wai ya kai manzo Allah ya san gaibu, ya je ɗa'ifa aka yi masa jina-jina, aka yi masa ruwan ko bai san da ya faru ba ne? Har ya baro da sauri ya dawo bai sani ba.
Matarsa da aka mata kazafi wata guda yana roƙonta in ta san ta yi ta nemi gafara, ya san gaibun ne ya aka bari wata guda hankalinsa ya tashi. Dan kunnen matarsa da aka yi ta nema ba a samu ba, sai da aka zo aka daga raƙumi aka samu a ƙarƙashi, ya san gaibun da ya bari sabai su je su ta shan wahala. Me yasa an bidiya kuke warwaran kanku ne? Ya ma saba ma hankali wannan magana suke. Abubuwa nan suka faru gashi nan manzo Allah daga baya, Qur'ani ma me ya faɗa? Lokaci yayi, saboda kun san muna da tafsiri. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd, ma'asharal muslimin, inna النبي صلى الله عليه وسلم إنسان بشر ولد بمكة وعاش بمكة وهاجر إلى المدينة وتوفي فيها. والنبي صلى الله عليه وسلم معروف النسب، اسم أبيه معروف، واسم جده معروف، واسم أمه معروف، هو ذو نسب. والنبي ليس بإله، الإله الله لا يولد، لا يولد، وليس له نسب، وليس له علاقة بأحد من الناس، وحيد في الملك، فريد في وحدانيته، فريد في ملكه، فريد في حكمه، وفريد في اسمه. والنبي ليس بإله، النبي بشر عبد، لذا قال إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. وهو لا يعلم الغيب وهو ميت قد مات، هو ميت قد مات. وما رسول وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله شاكرين. والنبي صلى الله عليه وسلم بشر ميت فقد مات ومدفون في قبره، والناس يزورونه كل عام في أمرتهم وفي حجهم في مدينة الرسول، مدينة النبوية. ليس بإله وليس بمعبود، والنبي لا يعبد، النبي لا يعبد، العبادة لله. ومن عبد النبي صلى الله عليه وسلم فهو مشرك كافر مرتد عن الإسلام، لا تنفعه صلاته ولا صيام ولا حج حتى يتوب ويرجع إلى دينه. النبي لا يعلم الغيب ولا غيره من الأنبياء. عالم الغيب والشهادة هو الله، والله حي لا يموت والأنبياء يموتون. الله هو الخالق، والنبي لا يخلق بل هو مخلوق، هو مخلوق، والخالق هو الله وحده، هو الذي يحيي ويميت وإليه النشور. والنبي لا يغفر الذنوب والغافر هو الله، ومن يغفر الذنوب إلا الله، ومن يغفر الذنوب إلا الله. والنبي لا ينزل المطر، لا ينزل المطر، والذي ينزل المطر هو الله، وينبت الكلأ والعشب والنباتات. هذا عمل من أعمال الله، من عمل من أعمال الله، وليس له أحد، وليس له شريك في ملكه، وليس له شريك في صنعه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، معاشر الأحبة، أمرنا الله تعالى في كتابه الكريم أن نصلي ونسلم على نبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا باتباع نبيك واقتداء بسنته واقتفاء أثره إلى يوم الدين. معاشر المسلمين، النبي صلى الله عليه وسلم بشر يوحى إليه، كما قال تعالى: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. والنبي يوحى إليه هو رسول من عند الله ونبي من أنبيائه. هناك فوارق بينه وبين الله، وهناك فوارق بينه وبين بقية الناس، وهناك فوارق بينه وبين الرسل أنفسهم، ولكن الوقت لا يسع. قد ذكرنا الفوارق في لهجتنا، كل يعرف ذلك. والنبي صلى الله عليه وسلم بشر مثلنا، إلا أنه يوحى إليه، وما على الرسول إلا البلاغ. قد بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المتقين. أقيموا إلى صلاتكم.